Yayi, shirya. Shirya.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم. Kai baka da Qur'ani yanzu? Baka da shi?
Zan duba ne za su bani ayar ta fara da shirya.
Eh, وقد مكروا مكرهم.
Shirya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan Maris, miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma daga babban masallacin Juma'a na Kano Road da ke cikin garin Kaduna, wanda zai ja mana baki Sayyidi Abul Abbas Sayyidi Bashir, wanda zai mana fassara Sayyidi Dr. Bashir dan Maulana Sautin Islam Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Za mu tashi cikin Surat Ibrahim, sura ta 14, aya ta 45, a وقد مكروا مكرهم. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani kan kafirai na Makka da kuma kafiran duniya gaba ɗaya, tun da ya ce alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha fabisal qarar. To tun daga lokacin su waɗannan kafiran, ko da wani tarihi ya biyo tsakani kamar na Annabi Ibrahim, wa isqala Ibrahim wa qala zabara daminan wa julli wa baniya, to maudu'in dai da ake magana akai kenan. Yace wa qad makaru makrahum, haƙiƙa sun yi makirci iya makircinsu. Wa inda Allahi makruhum, bi ma'ana wa inda Allahi jaza'u makrihim, wato sakamakon makircinsu a wurin Allah yake, Allah ne zai musu sakamako. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, ko da makircinsu ya kai makircin. Wato a nan wurin akwai hadisi ko in ce asari wanda Usman ibn Abi Shaybata ya rawaito da isnadi zuwa al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu, yana cewa an taɓa wani jabberi a baya zamanin da, wani basarake jabberi, ya ce kai shi yanzu ya fi ƙarfin na ƙasa, zai hau sama ya ga waye kuma ya rage a sama. Sai ya ce yanzu ya zai ya hau sama? Sai ya sa aka nemo masa jaririn gaggafa, wato shaho, ya rene shi, ya sa aka rene shi, aka ba shi nama ya ci ya ƙoshi, ya zama ƙaton shaho na gaske. Sai ya sa aka yi masa ƙaton akwati wanda zai ɗauka mutum biyu a ciki. Ya sa aka ɗaga aka yi masa wata ‘'yan rumfa ta sama shi akwatin. Sai aka ɗaure akwatin a ƙafafuwan shaho, aka masa marfi da windo da komai. Shi kuma daga sama sai aka ɗaura wani ƙarfe, aka samu wani jan nama irin wanda shaho ke sha'awa, aka ɗaura jan namar a sama yana reto. To shahon sai ya ga naman yana miƙa kai yana son kamowa, don haka sai ta hawa sama ba ranar tsayawa. Bai san shi ke tura naman sama ba, tunda naman na ɗaure ta ƙasa da ƙafafunsa. Ana gane wannan? Ana ganewa? Naman na ɗaure da akwatin, shi kuma shawon da ƙafarsa yake ɗaure, sannan ta sama an yi wani wasu ‘yan kataka an ɗaura nama. To in ya ga naman sai ga kamar yana ƙoƙarin hawa sama, zai iya kamo naman ne, sai ta hawa. Da haka da aka gama wannan construction ɗin, sai ya samu wani hadiminsa, su biyu suka shiga cikin akwati. Sai aka firgita shawon, aka ɗaga kansa ya ga nama, da ya ga nama sai ya sama da su. Da haka zai ta bin nama yana son kamuwa, bai san shi ke ƙara wa naman hawa sama. Zai ɗauka gurgurdan da ya ƙara fuffuke ya hau, gurgurdan da ya kusa kamo naman, ga kuma naman daidai kansa. Da haka daman hikiman saboda ya samu ya hau sama ne, shawon ya hau da shi ƙwallolin sama, yana ganin kamar a nan zai tadda Allah. Yana ta hawa, yana ta hawa, hawa yake yi. Ya tambayi hadiminsa, ɗan leƙa ka gani, me kake gani a ƙasa? Ya ce wallahi duwatsu nake gani manya-manya sun zama 'yan ƙanana. Ya ce to rufe. Suka ci gaba da hawa. Da aka yi nisa ya ce me kake gani? Ya ce ban maganin komai yanzu, ina ganin gajimare har ƙasa da mu. Duk wanda ya taɓa hawa jirgin sama ai ya sha ganin gajimare ƙasa da shi ko? Ya yi ta hawa, ya yi ta hawa, ya ga sun je inda ba sa ganin komai, sama sama sama, ƙasa gajimare, sama kuma sama. Suka yi ta yi. A nan malamai sun yi saɓani waye wannan jabberi. Waɗansu sun ce Namaruzu ɗan Kan'ana ne, kafirin da ya ja da Annabi Ibrahim, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi an atahu Allahu mulka. Tun da ce ana uhi wa umit, ni ma ina kashewa ina raya. Yayi ta hawa can daga baya da abun ya gagara, sai a abun bai da ranan zuwa, sai sa aka daki akwatin. Da aka daka wannan ɗin ya faɗo, da shawon ya yi ƙara suka faɗo. Su kuma duwatsu da suke ƙasa, abun sai ya ba su firgici, sai suka ɗauka ƙara daga sama irin wannan ko wani sanarwa ne na kusacin tashin alƙiyama, sai duwatsu suka motsa. Wannan kenan fassara da wa in kana makruhum latazula minhu aljibal. Har yanzu akwai wani mutumi wanda aka taɓa yi a zamanin da, yana da matarsa kyakkyawa wacce Allah ya jarrabe shi da son ta matuƙa. Tsananin sonta da kishinta sai ya sa kullum in zai tafi kasuwa, zai je sana'a, sai ya kulle ta a gida ta baya, ya sa makullin aljihu ya tafi. Kullum ba ta fita, ko leƙowa waje ba ta yi. Ana haka, ana haka, sai ya zama an kai lokacin da abin ya yi nisa, don ya nuna maka wai irin makircin mata, wato namiji sai dai ya bar wa Allah kawai. Da abin ya yi nisa, kullum yana kulle ta ta baya, kullum haka. Wata ran sai da ya dawo gida ya bacci, sai ta ɗau makullin, sai ta samu wani abu kamar sabulu wanda in ka danna abu, in ka danna makulli haƙwaran zai bayyana. Ta danna makullin ciki da bai da bansa da cikinsa, ta danna a gefe guda biyu. Da ta danna, sai ta wanke makullin, ta maida masa abinci. Kaga da zai sai ai ba zai ɗauka wani abu. Da ya tashi ya kulle ta ta waje yadda ya saba, ya fita, ita kuma sai ta leko ta windo bayan ya tafi, ta sama ta windo, sai ta ga wani mutum yana wucewa, sai ta jefa masa wannan abun mai hoton makullin mai kama da sabulu. Sai ta ce masa ya kai wa maƙeri ya ƙera masa makulli irin wannan, ga haƙwaran ciki da waje duka. Idan ya ƙera masa, in mijinta ya tafi kasuwa ya kulle ta, shi ko zai buɗe ta waje ya shigo su riƙa abin da suka ga dama. Haka aka yi, ya ɗau sabulu ya kai maƙeri ya duba, maƙeri ya ga haƙwaran sun fito sar, sai ya ƙera masa makulli ya bashi. Sai ya zama kullum mai gidan ya fita kasuwa, wannan mutumi sai ya shigo. Kullum mutum ya shigo kasuwa, wannan mutumi sai ya shigo. In mutum ya tafi kasuwa, in wannan mutum ya tafi kasuwa, maƙerin sai ya zo, a saboda mutumin wanda aka yi makullin sai ya zo ya buɗe ta waje, sai ya shigo. Idan ya shigo, sai ya ci abin da suka ga damansu da safe, a da rana kai, kafin ya dawo shi kuma ya tafi. Ana haka, ana haka, har mutumin sai fara zargin dai wani abu na faruwa. Sai ya ce mata, na kai, duk da haka ni ban yadda da ke ba, duk da ban yadda da ke ba, duk yadda aka kina da wata hanya da gidan nan ana buɗe shi ba na tafi. To wai mai gida, me kake nema da ni ne? Ya kake so da ni? Ka kulle ni, ka raba ni da iyayena, ka raba ni da dangi, kullum ka kulle ni ta waje ka tafi, kuma yanzu ka ce baka yadda da ni ba. To wallahi ni ban yadda ba, wannan ai sharri ne, ba zan taɓa yadda ba. Wallahi sai dai mu je dutsen amana a je a yi rantsuwa. Akwai wani dutsen amana da ake zuwa a yi rantsuwa a jikin dutsen. In baka da gaskiya kai rantsuwa ka dafa dutsen, hannunka zai makale. In kana da gaskiya kuma za ka ciro hannunka lafiya kalau. Ta ce wallahi wai ba ta yadda ba, sai dai a je dutsen amana na aje a yi rantsuwa. Dutsen yana can wani gari ne da nisa daga garinsu, amma dai can ake zuwa a yi rantsuwa. Shikenan, irin ya fara cuta, ai abun ma bai kai haka ba. Ta ce wallahi ita ba ta yadda ba, nan gaba kare zai ci gaba da zargin ta, gara kawai a je a yi wannan rantsuwa. Haka kika ce? Eh, ya to shikenan. Aka sa rana za su je su yi rantsuwa. To aka sa rana za su je su yi rantsuwa. Me zai faru? Kawai sai ta aika shi wancan mutumin ran da ya zo, dama ka san ya saba zuwa kullum da rana ko? To da ya sake zuwa da rana, sai ta ce masa, to yau fa asirin mu ya fara tunuwa, ko in ce ya tunu. Me ya faru? Ce mai gidana ya zo yana tuhuma na, ya nuna bai yarda da ni ba, sai na ce masa kawai mu je dutsen rantsuwa a je a yi rantsuwa. Yanzu abin da nake so, ya hankali sai ta ce kar ka damu, akwai mafita. Ya ce abin da za ka yi, ka je ka nemo jaki, Ka je layi inda ake yan tasi da jaki, ka je ka tsaya. Lokacin ana yin taksi da jakuna ne. Idan mutum ya zo, su biyu su uku, kowa sai kama jaki ɗaya, mai jaki kuma yana ja, ko mai raƙumi ko mai jaki. Ana gane wannan? Idan jakin ne, mai jakin na kaɗa shi ta baya ana tafiya. Idan mai raƙumin ne yana jan akala ana tafiya. Shikenan, in ka je kar ka yadda in mun zo ka nuna ka sani, ka nuna kawai kai ɗan tasi ne, kai ma kana da naka jakin ne, ana kana tasi. In na zo ni ko zan zaɓi jakin ka, in ce jakin ka zan hau. Shikenan, ran da su tafi sai suka zo wajen inda za a hau jakuna. Miji sai ya zaɓa, ita kuma bata ma je kansa kai tsaye ba, sai da ta ɗan dudduba waɗansu. Sai daga baya sai ta zo kan nasa, ta to ni wannan zan hau. Sai ta to shikenan. Aka hau aka fara tafiya. Ana tafiya, ana tafiya, an yi nisa. Kawai mata sai ta tiga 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 za ta faɗi, kamar tana jiwa. Tana faɗowa kawai sai yi mai jaki na mai gida, mai gida, da ya ga za ta faɗi ƙasa, shi mai jakin sai ya tare ta dan kar ta faɗi ta kare. Mai gida, matar ka fa ga ta nan za ta faɗi. Sai ya ji ya dawo. Aka zo aka yi ta fifita ta farfaɗo. To ya za mu yi, za mu ci gaba? Ta ce ina, ai sai mun ƙarasa. Ko ba ki da lafiyar? Ta ce mu ƙarasa ko a haka. Aka ƙarasa, aka je wajen dutsen rantsuwa, aka ce bismillah, ta zo ta rantsu. Tana zuwa ta ɗaga hannayenta biyu, ta ce Allah ka shaida, tun da nake a duniya ba namijin da ya taɓa ko taɓa jikina daga mijina na aure sai mai jakin nan ɗazu da na faɗi a jikinsa. In kuma ƙarya ne, Allah ka kama ni. Tana miƙa hannu, dutse ya runtuma a guje. Shi ma ba zai jure wannan makircin ba, yayi yawa. Ya tsaya ya ba da shaidar zuru ko ya kama ta bayan ba ta faɗi ƙarya ba. Ba maganan kwanciya ba, ba namijin da ya taɓa taɓa jikina a duk duniya daga mijina na aure sai wannan mai jakin da ya ɗazun nan ne na faɗi a jikinsa. Da haka da ta miƙo hannu kawai sai jaki ya gudu. A sauri sai ya yi dutse ya gudu. To shi na Alƙur'ani ke gaya kafiran Makka, wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum, bi ma'ana wa inda Allahi jaza'u makrihim, wa in kana makruhum lituzula minhu aljibal. Sun yi makirci iya makirci. Wajen kurbikal ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kuma sakamakon makircin su yana wurin Allah, za su same shi a ciki. Kai ko da makircin su ya kai makircin dutsen nan da ya runtuma a guje saboda makircin mata, ya ga in ya tsaya ba da shaida zai ba da shaidan ƙarya, in kuma ba abin da zai ci dole shi ma sai ya gudu. Ko kuma na wancan jabberi, dutsen da ya ji ƙaraji na faɗowa, don sun ce inna maruzunu kan'anan ne yana saman ma ya sa an yi harbi, da aka harbo sai kibiyar ta dawo, sai ya ga jini a jiki, sai yake ce a hab, wai ma ko wani Allah, wani ubangiji a sama kan ya gama da shi, ga ma ya harbo har jini ya dawo. To ko da makircin ya kai na wanda zai girgiza duwatsu ko dutse ya sa dutse ya gudu. Wala ta subhanallah.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا إن الله عزيز ذو انتقام.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. فلا تحسبن الله, kar ka taɓa tsammani ya Rasulullahi ko kai mai sauraro cewa Allah zai saba wa manzanninsa alƙawarin nasara da ya musu. A inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'azratuhum wa lahum al-la'natu wa lahum su'ud dar. Kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ba zai taɓa saba wa manzanni alƙawarin da ya musu na nasara ba. Ya rubuta, ya wajabta wa kansa, babu wajibi akan Allah, amma ya ɗauka wa kansa cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, cewa zai taimaki manzanni akan kafiransu, zai ba su nasara kuma zai halakar da kafiran. Inna Allah, sani Allah, azizun, mabuwayi ne, Zuntuƙami, ma'abocin ramako, in an saba masa zai kama bawa da narkonsa.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Yawma tubaddalu al-ardu, yaushe ne ne Allah zai intiƙami? Yaushe ne ne zai rama, zai kama kafirai? Rana ce da ran da tubaddalul ardu, wannan ƙasar da kuke kai za a canja ta a kawo wata. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yawma natwi samaa ka tayyi sijil lil kutub kama bada'na awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Ran da Allah zai naɗe sammai bakwai gaba ɗaya, ya naɗe ƙasai, ya kawo wata ƙasar sabuwa ya shimfiɗa ta, wacce take ƙasa faratas, wacce ba taɓa saƙon Allah a kanta ba, faratas. Wa yawma nusayyirul jibala fatara al-arda barizatan fahasharnahum falam nugadir minhum ahada. Ranar alƙiyama in Allah ya naɗe ƙasa zai shimfiɗa wata saɓanin wannan wacce take ba taɓa saƙo, faratas, kamar yadda zuwa hadisi, mai kalan azurfa wacce take faratas ba sako a kanta. Wasamawa zai naɗe sammai, ya kawo waɗansu, wato ya naɗe su, ya riƙe su cikin tafin ikonsa a ran nan. Wa barazu lillahi alwahid alqahhar wa barazu lillahi jami'an fa qala du'afa allazina istakbaru inna kunna lakum tab'an, da aka faɗi a baya. In sun fito daga kabari, yawmahum barizuna la yakfa 'ala allahi minhum shay, liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. A ran nan za su fito su bayyana bes ba za lokacin filin ƙasar da za a shimfiɗa, la tara fiha wajen wala amta, ba za ka ga wani wuri tudu, wani wajen gangare ba, ba za ka ga wani dutse haka ka naɗe a bayan dutse inda ba mai ganin ka ba. A haka take iya matsayin ganin ka. To sai zama kowa na bayyane ga Allah mabuwayi makaɗaici, alwahidul qahhar, mabuwayi wanda yake mai ƙarfi, makaɗaici mai ƙarfi. Wataral mujrimin.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Wataral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfar. Ranar alkiyama rannan zaka ga mujrimai, kafirai kenan, masu laifi, zaka gansu muqarranina, suna ɗaɗɗaure. Nan fassara biyu: muqarranina, kowane mujrimi an haɗa shi da shaiɗaninsa an ɗaure su, cewa wa man yashu an zikir ramani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Za a ɗaure su da shaiɗani a kasu filin kiyama. Fassara na biyu kuma, muqarranina fil asfadi, za a ɗaure su, wato a sa musu sasari wuya da hannaye, a ɗaure ƙuƙumi. Izil aglalu fi a'naqihim was-salasilu yushabuna fil hamimi summa fin nari yusjaru. Za a ɗaure su, ana jan su a je a kai su har cikin wuta. Idza ra'atum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Idza ulqu fiha makanin dayyqan muqarranina wa tara mujrimu muqarranin fil asfad muqarranina da'u hunalika subura. Ga abun tsoro kana iya guduwa, amma ga ka daure, ta ina zaka gudu? Kuma a cikin Suratul Furqan bai ce ma wai in kafirai sun ga wuta ba, a'a. Ka san idan kai ka fara ganin abun tsoro, ba shi ya fara ganin ka ba. Misali, kan ga kura, kan kura ta ganka, kai ka fara ganinta, ita bata ganka tukunna ba. Ka san chances na escape ɗinka ya kai wajen kusan 95% ko aƙalla 85% ko 90, haka ne? Bai kai ba? Amma in ita ta fara ganin ka kan ta ganta ba, nan kuma chances ɗinka bai kai 15% ba ko 10 ba, haka ne? To maimakon Ƙur'ani ya ce izara auha min makanin ba'idin, a'a, izara atu min makanin ba'idin. Bai ce wai in suka hango wuta daga nesa ba, a in wutan ta gansu ai sun zama nama. Izara atu Min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan, sai su ji ta tana cikin fishi, tana kekkecewa, takadu tamayyazu min al-ghayz tagayyuzan wa zafira. In wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarran, in an kama su aka jefa su a wuta kuma suna da daure, a nan zaka ji suna ta kururuwa da ahuna lika suburan. Allah ya ce musu la taqulu yawma suburan wahidan wa suburan kasiran. Allah ya sauke. Sarabilu min qatrani.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Sarabiluhum min qatrani wa takshay wujuhahum an-nar. Sarabiluhum, rigansu na 'yan wuta a ran nan riga ne irin ta tagulla, tagullar kuma narkakkiyar tagulla. ‘Yan uwa, tagulla kan ko rana ta sha ai tagulla ce, amma ta zama liquid, an narka ta ta zama ruwa, kuma wai rigar sawa. Riga kan ko da ruwan sama ta jike ai ba ta da daɗin sama. Barantana da tagulla, tagullan narkakke. Idan aka ce ƙidar wa asalna lahu ainal qidr wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbi, tagulla wacce ba a narka da wuta ba, amma in ka ji katsirani to an narka ta da wuta, ga ta ta ƙone, ta narke, ta zama liquid, kuma ita ce rigar arna a lahira. Sarabiluhum jam'u sirbali, wato riga. Sarabilun min qatrani wa taksha wujuhahum an-nar, ga wuta kuma ta lulluɓe musu fuska ta ko ta ina. Allah ya sabo. In ka haɗa wannan da baya da aka ce za ka musu abin sha wanda sai naman kansu ya faɗo saboda tiriri, ai kaga abin ba kyau. Wa taksha wujuhahum an-nar.
ليجزي الله كل نفس، ليجزي الله
Kullu nafsin ma kasabat.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Liyajzi Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Kama an tambaya Ubangiji, wannan bayi kai kai su, bayinka ne, kuma haka ya same su, to me ya ja musu wannan? Yace Allah ya yi wannan ne liyajzi Allahu, don ya saka wa kulla nafsin, kowace rai, ma kasabat, abin da ta aikata. Wannan shine raddi ga wato a jabariyawa wanda suka ce ba su yadda mutum na da kasabi ba. Al-insanu majburun ala amali. Allah ya tabbatar da kasabin mutum, ga aiki yayi kuma za a hukunta shi akai a lahira. Yadda Allah ya ce mu da idanuwa da kunnuwa da hanci da kafafuwa, ko mun rashin adalcinka dole ka yadda kawunan nan namu kawunan mu ne, kunnan nan namu namu ne, idanuwa namu ne, bakuna da jikuna da hannaye. To haka ayyuka ma Allah ne ya halitta, yadda halicci gaɓoɓi ya halitta mana ayyuka namu ne, da haka we are answerable for them. Mu za a tambaya, mu kuma we are accountable, dole mu za mu biya hisabinsu. Yanzu Allah zai dan ya saka kullu nafsin ko ta rai ma kasabat, abin da ta aikata. Inna Allah, sani Allah, sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Hadha balagun linnasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. Haza balagun linnasi, wannan dai isar da saƙo ne ga dukkan mutane tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam din har yanzu har alkiyama ta tsaya, dukkan mutane. Wal yunzaru bihi, dan a ja kunnen su. Wannan abin da yake faɗi na kamannin wuta da ɗauri da sasari da riga ta narkakkiyar tagulla da kuma wuta da za a nuna da fuskar mutane da shi, jan kunne ne. Wal yunzaru bihi, dan a ja musu kunne, a musu gargaɗi. Wal ya'lamu, don sani, annama huwa ilahun wahid, iyaka ba wani abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Wal yazakkar ulul albab, saboda masu ƙwayan hankali su wazanta.
سورة الحجر مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات
Suratul Hijr makkiyatun wa 99 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra, tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Wannan sura an ambaci mutanen hijiru a ciki. Wa laqad kazzaba ashabul hijri al-mursalin wa atainahum ayatina fakanu anna muridin wa kanu yanhituna min al-jibali buyutan amini fakazatum as-sayhatu musbihin. Mutanen kafira Annabi Salihu alaihi salam, shi yasa aka ta Hijr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka ta sauka, ayoyinta 101, kuma ta sauka ne bayan suratul Yusuf mubasharatan. Tana fara da bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Wayannan harufa Allahu a'lam bi muradihi bihi, Allah ya san da yake nufi da su. Abinda za duk malaman tafsiri in sun zo wannan hurufu tahajji, tun daga na Bakara, Ali Imrana, har ka gangaro ka zo La'arafi, har ka zo nan inda muke, har zuwa na ƙarshe a surori masu fara da harufa, ita ce suratul Qalami, nun wal qalami wa ma yasturun. Bayan ta ba wani sura mai farawa da harafi, farawa da Bakara, karewa da nun. To abin da yasa ba a san fassarar ba, idan Jibrilu alaihi salam ya sauko da wahayi, dan ya jarabtu daga shi sai Jibrilu kenan. Su ko sahabbai fa kowa na jin kwarjinin tambaya, to sai zama Allahu alam bi muradi. Tun zamanin sahabbai akwai wanda suke muhawala wajen fassara su, kamar sai Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, kamar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da sauran ire-iren su. Akwai wanda ba sa shiga fassara kamar na Aisha da su Abdullahi dan Umar. Ibn Abbas da yake fassarawa yana cewa nan alif lam ra, yana cewa ana Allah ara, ni ne Allah kuma ina gani. Wato an ɗauki alif farkon ana, lam harafi na biyu na Allah, ara sai aka ɗauki harafin ƙarshe, harafin tsakiya na ara, fili mudari'i, ina gani, aka yi ishara da shi. Sai na Ali radiyallahu ta'ala yana cewa wayannan harufa sunayen Allah ne na ɓoye, Allah ya haɗa su, sunayen Allah ne na ɓoye, Allah ya watsa su cikin haruffa. Misali, ka ɗauki alif lam ra, ka haɗa da hamim da nun, zai baka sunan Allah Ar-Rahman. Haka ne? Haka ne? Alif lam ra hamim nun, Ar-Rahman. Saboda an taɓa ji kuma yana addu'a yana cewa ya kafa ya ayin sa firli. To kuma sunan Allah ba a musu ijtihadi, dole ne sai ya zama nakaltowa aka yi. Mutum ba zai ijtihadi ya raɗa wa Allah suna ba. Ya ka ce sunan Allah ne, dole zama akwai tauqif, ma'ana nassi ne ya waƙafa mutum akan sunan, wannan sunan Allah ne. Sai na ya wuce a ce ya yi cashi faɗi ya faɗa ya ce wannan sunan Allah ne, in ba ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Tilka ayatul kitabil wa qur'anin mubin. Wa'ancananka wato ayoyi ne waɗanda suke na wannan littafi alqur'ani wa qur'anin, aqafu tafsirin kenan. Qur'ani shine kitab ɗin da ya faɗi a baya. Mubin wato ayoyin littafi wanda yake kuma alqur'ani mai bayani filla filla.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Rubama a nan wurin da Abdullahi ibn Kasir al-Makki da Abu Amr ibn al-Ala da Abdullahi ibn Amir, wayannan malaman kira'a guda huɗu suna karantawa rubama ba shadda akan ba. Da Hamza ibn Habib az-Zayyati al-Kufi da Kisa'i da Khalaf al-Ashir da Hafsu cikin almajiran Asim suna karantawa rubbama da shadda, rubbama, amma duk ma'ana ɗaya ce. Rubama da rubbama duk ma'ana ɗaya ce. Tun a waƙoƙin jahiliya ma haka suke.
Ma'anar su ɗaya ce, Qur'ani ma kuma zai faɗe su haka. Rubbama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Dalilin saukar wannan ayar wajen fassara ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ranar alkiyama yadkhulu nasun min ummati annara ma'al kuffar li zunubihim ko bi zunubihim, fa yukhadibuhum al-kuffar fa yaqulun, cewa waɗansu cikin al'ummata za su shiga wuta tare da kafirai saboda zunubansu. Sai kafirai su ce musu, ma nara anna islamukum qad agna ankum shay'an, ba mu ga shiga muku musulunci ya muku wani amfani ba, dama ana shiga musulunci kada shiga wuta ne, ga mu da ku a wuta, to sai me musulunci ku bai muku amfani ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kishi bai taba kama Allah kamar wannan lokaci. Wato sun bi shi don sun yi sako an sa su ta ake gori, sai kishi. Allah ce maza maza a fito mar da su daga wuta, a ɗauko su da sauri. To wajen fidda su ɗin ne sai kafirai su kalli juna, a yanzu mu ɗin ma kenan da musulmi ne irin wannan, da yau sai a fitar da mu. Kai, a nan ne sai rubba ma ya waddu lazina kafaru law kanu musulmi. A nan ne kafirai za su ce kai, ina ma a ce mu ma musulmi ne, da yau mu an fitar da mutane da su. Har yanzu wannan ayata ta taɓa nuna wato akwai karamar wani babban wali da ta faruwa da wannan aya. Lokacin ana zamanin bayan Allah sufaye na can baya a Bagadaza, an ce wani kudubi, wani wali ya bayyana. Sai waɗansu samari guda uku suka shirya su je ziyara wajen wannan bawan Allah wali. Ɗaya ana ce masa Ibn Saka, ɗaya ana ce masa Abdullahi bin Asrun, ɗaya kuma sunansa Abdulkadir. Da suka shirya su tafi, Abdulkadir shi fi ƙananan shekaru. Suna hanya za su tafi, sai shi Ibn Saka sai ya ce, shi Ibn Saka, dukkan su ɗaliban ilimi ne, akwai hamasa ta karatu sosai, suna son ilimi, suna son bayin Allah. Sai shi Ibn Saka ya ce, in mun je wannan bawan Allah, ina da tambayar da zan masa, bai da amsar ta. Shi kuma Abdullahi bin Asu ya ce, to ni ina da tambayar da zan mar, ba zan ce bai da amsar ta ba, amma in na je zan ji me zai ce, sai in haɗa da na malamai. Shi kuma Abdulkadir ya ce, wallahi ni kan ba zan je wani neman tambaya ba, zan je ziyara saboda Allah ne, neman albarka. Da suka je suka yi sallama, can sai wata kuyangar bawan Allah shi kulmi sai ta fito. Sai suka ce mata, da Allah masu ziyarar shehi ne suka zo ziyara. Da ta shiga ta faɗa, akan jima sai ya fito. Daga fitowa kafin a gaisa, yau ko ya fara ganin sa, yau ya fara ganin su, su ma su fara ganin shi. Daga fitowa sai ce, kai Ibnu Saka, kai ne kace kana da tambayar da zaka mun ban da amsanta? To tambayar taka ita ce kaza, amsar kuma ita ce kaza. Kuma yanzu haka na ga wutan kafirci na cinka. Kai kuma Abdullahi ibn Asim, kai kake cewa kana da tambayar da za ka mun amma baka san me zan ce ba, baka san amsar, baka san amsar bayar ba. Tambayar taka ita ce kaza, amsar ita ce kaza, abin da zan ce ne. Kai kuma na ga duniya ta cinye ka har wuya. Kai kuma Abdulkadir shi ya fi kankantar shekaru cikin sai ya jawo shi, ya ce, kai ne kace ka zo ziyara na saboda Allah? To wallahi kamar yau ina ganin ka a Bagadaza wata juma'a bayan la'asar, ka daga kafar ka kana cewa qadami hadihi ala raqabati kulli wali lillahi ta'ala. Kuma dukkan waliyan Bagadaza sun sallama ma, sun duk na duniya na lokacin sun sallama ma, kowa ya miƙa wuya ya yarda. Kamar yau ina ganin ka, ka daga kafa ka ce wannan kafar tawa ta taka wuyan duk wani wali na Allah, kuma dukkan su sun sallama maka. Shi ne ya zama Shehu Abdulkadir Jelani mai ɗariƙan Ƙadiriya. To shi mai ba da labarin Abdullahi bin Asu ya ce muna nan muna rayuwar ilimi, sai zamani ya raba mu. Shi Ibn Saka ci gaba da karatu, da yake malami ne, Akwai shi da ilimi da falsafa. Wata rana sarkin musulmi ya shirya tawaga za su je ƙasar Rome, sai ya haɗa da shi a ciki. Suna zuwa, ya tashi ya riƙa magana, ya riƙa magana cikin ilmomi, ya firgita sarkin Rome, ya bashi mamaki. Da ya suka gama, ya ce, "To kai kam ko sauran za su tafi, kai ba zan barka tafi ba, za ka zauna nan tare da ni saboda muna da buƙata ka." Shi kenan sauran suka tafi, shi ko sai ya zauna. Yana nan, yana nan, wutar sai ga sarkin ya ce yana so da aure. Ana ji? Sai suka ce za su ba shi amma da sharaɗi sai zai shiga addininta. Ya ce zai shiga, sai ya shiga. Don lokacin har an masa sakatare na sarki, sai aka aura masa ita. Yana nan zai ne da wata ran sai ya ciwo, rashin lafiyar ya yi muni har ya hauka. Sai suka kore, suka ƙwace yarsu. Yana yawo, wata rana shi Abdullahi Asad ya ce, "Ni kuma wallahi ina yawo a Bagadaza kawai, wata ran sai na gan shi mahaukaci tuburin da yake na san shi tun muna ƙuruciya. Na ce, a wannan ba Ibnu Saka ba?" Ya ce ni ne. Ya ce, "Kai ka zama ka?" Ya ce ni ne. Ya ce, "Ina ƙur'anin da ka haddace? Na san ƙur'ani bai barin mahaddacin sai wulaƙanta, kuma na san ka haddace ƙur'ani." Sai ce, "Wallahi ba abin da ya rage alƙur'ani na haddace sai aya ɗaya, ita ce rubba ma ya waddu allazina kafaru law kanu muslimin." Sau da yawa kafirai za su yi guri ina masu musulmai ne. Nan nan nai nai da shi, yana ciwo kamar zai mutu, in juya shi ya kalli gabar, in biya masa kalmar shahada, ya ki amsawa. Ƙarshe da ya mutu ba tare da ya imani. Kaga da aka ce an gani kashfu ne ke. Ya ce ni kuma da ya ce duniya ta ci ni haruya, wallahi ta ci ni haruya. Wai lokacin fa in kana ɗalibin ilimi, in malami ka fusata sai ma baki ka zama mai ko ya ma baki ke. Yanzu ɗaliban ilimi na ta nema musu bakin ma yake. Lokacin ɗalibi kuka yake fa cewa an kwashe masa albarka, ba zai zama shehin malami ba, shi kuɗi zai. Da haka shi ya ba da rayuwarsa mai ilimi, amma ko malam ya fusata da yau malam ladabi, malam ya to ya je duniya zai tar. Ya ce na yi sa'a ma ya ce zuwa wuya, wallahi da ya ce zan dulmuye har can ciki da na dulmuye, gara ma da ya tsaya a wuya sai zama kazami mai kuɗi kawai. To a nan shi kuma ya ce Abdulkadir ba sai na gaya muku ba, kun riga kun san shi. Shi ne zan babban waliyin nan kudubi, shi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. To kaga yin shishigi a lamarin bayin Allah ke. Wannan kuma yana da asali tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nuna Bara'u ya ce rubba zi imraini ash'asa akbara la yu'bau bi law aqsama ala Allah la abarrahu minhum al-Bara'u ibn Malik. Sautari za ga mutum da tsumma guda biyu, bai mallaki komai ba, su ɗaya na ɗaurawa, ɗaya na yafawa, ya yi dauɗa, ya yi dukun dukun. Ya ce wallahi tsakaninsa da Allah ba addu'a ba ne, rantsuwa ne. Isansa a wurin Allah ba sai ya roƙa ba, rantsuwa da ce wallahi Allah sai ka yi kaza, kuma Allah zai. Da zai rantse wallahi rana ba za ta faɗi yau ba, to Allah ba zai faɗi da rana ba, saboda ya cika rantsuwarsa. Lau aqsama ala Allah la abarra. Da zai rantse Allah zai cika masa rantsuwansa. Ba wai ba su addu'a ba ne, suna yi, amma in ya rantse to ƙarshen ismul azam kenan. Bara'un nan kuma da annabi ya nuna musu da aka bi yaƙin Farisa, sun gani kuru-kuru arnan Farisa ba a dawakai suka zo yaƙi ba, akan giwaye giwaye suka kewaye katanga. Sahabbai ba su taɓa shan wahala a yaƙi kamar wannan ba. Dama su jiya su gudu, arnan nan kuma wuta suke jefa musu, wata tagulla in sun jefa, in ta samu hannun mutum sai dai ka ga kashin hannun kawai, naman ya ce. Su gudu. Wa man yuwalli yawma zin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Su tsaya a ƙarar da su ne mafita juyawa da su suka Barau. Ah, ba kai ne annabi ya ce kai tsakaninka da Allah rantsuwa ba ne? Kana gani ana ta kashe mu? Sai ya ce me kuke so? Suka ce aksim ala rabbik, rantse mar, ka rantse mar kuke so, haka kuke so? Yace ku suka ce ka rantse mar. Yace to shikenan, Allah ba muka faɗin su, Allah ba. Yace ni kuma yau ina so Allah ya kwana da annabinka.
Tankace mene ya ce an fasa gidan, katangar an shiga, an kwashe, an ci yaƙi. Sawafihi Salmanu wa gadara Hurmuzun wa qad mazzaqu a'lamahu wal kata'ib. To sai ya zama an ci yaƙin, ba su nemi Bara'u cikin rayuwa ba, tunda sun san addu'arsa ta suka ci ko a shahidai suka neme shi, kuma a nan suka same shi. Gudun kar a koma Madina a ce ga sabon kudubi ya bayyana, a kaurace sarkin musulmi, a tare ƙofar sa, ga mai gobe da nisa. Shi tsakaninsa da Allah rantsuwa ne ba addu'a ba. Tsaye zuwa da rantsemar ya bance ba ne, rantsemar in samu auren nan da aka bani, rantsemar in ci jarabawa, rantsemar in ci zaɓe 2027. An riƙa rantse-rantse kenan, sai zama duk abu. To shi sa din Allah ya ɗoransa shi ke na huta. To kaga wannan dama akwai shi. Zarum ya kulu.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهم الأمل فسوف يعلمون.
Zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhimu lamal fasawfa ta'lam fasawfa ya'lamun. Zarhum, rabu da su ya Rasulullahi. Wannan kalmar ta jan kunne ce. In ka ji Allah ya ce wa annabi ya bar mutane, to ba kyau, ba mai kyau ne. In ya ce zarni wa ma khalaqtu wahidan, sai ka ji ce mene? Zaka ji ce inna ladaina ankalan wa jahiman wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima. In ya ce zarni wa mahattu law malan man wa ja'altu law malan mamduda wa bani shi da har zuwa ƙarshe, to zaka ji azaba ne zai biyo baya. Sauri ku sa'uda zai ce. To kaga zarhum, kamar su ya Rasulullah, ya akulu, su ci gaba da cin abinci, wa ya tamatta'u, su ji daɗi, wa limul amal, guri na yaudaran su, gurace gurace na yaudaran su, fa sawfa ya'lamu. A nan wurin Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Imam Ahmad ya rawaito irinsa a Musnad daga Sayyidina Anas dan Malik, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law kana li ibni adama wadiyani mamlu'ani zahaban labtaga salisan lahuma wala yamna'u jawfa ibni adama illa turab wa yatubu Allahu ala man tab. Cewa da ɗan adam yana da kwari guda biyu, a wata riwaya wadi, law kana ibni adama wadiyan mamlu'an zahaban labtaga wadiyan labtaga saniyan ilayhi wala yamna'u jawfa ibni adama illa turab. Da yana da kwari cike da gwal, da zai nemi a ƙaro masa na biyu. In sun kai biyu, kwari guda biyu cike da gwal, zai ce Allah ƙaro min na uku. Ya ce ba abin da zai cika cikin ɗan adam saboda guri sai ƙasa a cikin kabari. Wa yatubu Allahu ala man tab, Allah ya yafe waɗanda suka tuba. A wajen Abdullahi ɗan Abbas, su suna ganin wannan hadisi ayan Qur'ani ce a da. Suna cewa Ibn Abbas yana ta da muna biya shi a matsayin Qur'ani, sai da alhaqumut Takathur ta sauka, hatta zurtumul maqabira, sai muka ɗauka ta yi nuskan wancan, kuma ta zo da duk saƙon da wancan asari na laukana ibn Adam wadiya ta zo mana da shi gaba ɗaya. Dan haka zarum ya kulu, ku bar su ci wani ci abinci, wai tamatta'u, a su ji daɗi, wa ilmul amal, a guri ya yaudare su, ya riƙa a ɗauke musu hankali. Fa sawfa ya da sannu za su sani. Akwai ɗan uwa da suka turo tambaya. Wani ɗan uwa yana tambaya kan ihtikari. Ma'anar ihtikari wato holding na abinci ko na wani abu, cewa me hukuncinsa a musulunci. Idan muka duba cikin hadisai, akwai gargaɗi da dama da jan kunne sosai. Akwai hadisi cewa mani ta kharafa huwa khati'un, wanda shi ma Ahmad ya rawaito shi a Musnad, mai Majmu' Zawaid ya kawo shi. Sannan kuma har yanzu akwai al-mutakir mal'unun, shi ma hadisi ne. Sannan cewa duk wanda ya itikari khadi'un, ma'anan khadi'un ya aikata laifi, afin, ba kuskure yake nufi ba. Kamar yadda Fir'auna wa Hamana wa junuda min inna Fir'auna wa Hamana junuda ma kanu khati'ina, ba mukhti'ina. In an ce mukhti, ba da gangan yayi ba, kuskure ne. In an ce khati, da gangan ya san laifi ne ya aikata. Kuma la yuqbalu Cewa la yuqbalu salatul mutakiri 40 yawma aka waƙa ma za ma'ana ba a karɓar sallan mutumin da ya ihtikari kwana 40. Amma idan muka zo don malaman fiqhu, musamman a mazhabar Malikiya, Ibn Rushdin ya kawo a shari'i cewa Almaliki yana cewa ihtikari in dai ba na alkama ba ne ko sha'ir, ma'ana ya shigar da gero kenan, da dawa da masara da shinkafa da kayan abinci, essential kayan abinci wanda suke rayuwa dole ne da su. In dai irin su wanda ba irin wannan ba ne, kamar su barkono ko wani abu, to wannan ba laifi. Kuma sannan in ba abincin ya yi tsada ba ne, mutum yana tsoro ya kashe kuɗinsa, ba ya sai abincin da ya yi tsada ba ne, gudu yake kada ya kashe kuɗin, ba inda zai ɓoye su, sai dai sai abinci ya ajiye. Ran da ya tashi bukatan kuɗin, ko zai aurar da 'yarsa ko zai biya school fees na yaransa, in ya ajiye kuɗin zai kashe su, sai ya fitar da abinci ya a kowane farashi ma, ya dawo da kuɗin don ya aurar da 'yarsa ko kuma don ya biya school fees na yara ko don ya yi wata buƙata. To wannan in dai ba ya yi dan da niyan abincin ya tashi ba ne, zai zama ba laifi, wallahu a'lam. Shi kenan ko? Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malaman malam, Allah ya saka shi da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da wata da wata albarka da sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya musu albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya kare kafin albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja kwanan maulan mu shehi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya damu da shi lafiya, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sallam san dalil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.
La ilaha illallah.